Daga yau ni Ali Sama'ila ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne, kuma matsayin da aka bani a jam'iyyar ADC na sakataren welfare, ina jaddada ma al'umma cewa na aji. Bisa ga haka na yi dubi, na bar jam'iyyar ADC, na koma ainihin jam'iyyar APC. Na gano cewa wannan magana ta ADC ƙarya ta, babu gaskiya cikinta, cuta ce da yaudara, wadda muna da yaƙinin bi izinin Allah ta'ala Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu jam'iyyar ADC ko 11 na rana ba ta kai shi ba tare da ya kawar da ita ba.
Amma ina zargin da wasu ke yi cewa kamar an keɓe da kai daga a gidan gwamnati, an shakara maka waɗansu maƙudan kuɗaɗe, shi ya sanya ka bar tafiyar ADC ka koma APC.
Ba haka ba ne. Sunana Alhaji Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi Jiga, a ainihin sakataren welfare na jam'iyyar ADC a jihar Kebbi. A yau da nake wannan bayani a gidan jarida na DCL Hausa, ina jaddada ma al'umma cewa na hita da jam'iyyar ADC. Daga yau ni Ali Sama'ila ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne, kuma matsayin da aka bani a jam'iyyar ADC na sakataren welfare, ina jaddada ma al'umma cewa na aji.
Amma za ka ƙara ma masu bibiyan mu haske kan dalilin da ya sanya ka ainihin bar ita jam'iyyar adawa ta ADC a jihar Kebbi?
Eh, gaskiya zai ba mutane haske, saboda kusa Ali Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi ya san mutum na mai taimako, mai kawo agaji ga al'umma wuri daban-daban ta kowace huska gwargwadon ni'imar da Allah ya bashi. A jam'iyyar ADC, ko kuma in ce Abubakar Cika Malami a matsayinsa na ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi, shi na ya neme mu domin mu taimake shi akan wagga tafiya. Kuma muka ansa masa cewa za mu taimake shi, za mu iya ƙoƙarin. To bisa ga dubawa, muna iya ƙoƙarin mu, muna taimakon al'umma ta kowace fuska, wanda yake dukkanin wanda ainihin Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi zai tafiya da shi, ba zai tafi da shi ba matuƙar bai taimako al'umma. To bisa ga wanga abu da muka duba, tun daga ranar da muka shiga wannan jam'iyya, aka kira ni aka bani wannan matsayi, ba a taɓa ainihin agaza mu al'umma. Kusan dukkanin wanda a cikin jam'iyyar ADC, idan ba ƙarya zai yi ba, ba wani mutum guda wanda yake cewa ya samu agaji daga wurinta. Me yasa ni ce haka? An yi azumi, an yi sallah ƙarama, har sallah babba ta taho, da kaina na kira Abubakar Malami domin al'umma na cikin wani mawuyacin hali na rashin kaka za a taimake su saboda samun ci gaba ga jam'iyya. Ba a ansa mini ba. Bisa ga dalilai kamar haka, ba dalilin da za mu aza al'umma ga turbar da za ta kullewa da su, ba za ta kulle da su ba. Dalilin kuwa yin haka shine ina da yaƙinin cewa duk yadda nake so Abubakar Malami ya yi gwamna, ya fi ni son ya yi gwamna da shi da iyalansa da sauran 'yan uwansa. Amma bisa ga neman da aka yi min, na ansa akan cewa zan yi. Dalilin babu taimako, babu agaji, dukkanin wanda a cikin jam'iyyar ADC yana cikin kaskanci na rayuwa da wahala. Dukkanin wani taro da aka yi, ba wani ɗan ADC guda wanda aka taɓa taimaka ko daga ruwan sha. To bisa ga dalilin haka, irin alkhairan da ainihin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu yake wa al'umma, wanda kowa ya sani, sai dai ka ɓace shi don rashin so. Bisa ga haka na yi dubi, na bar jam'iyyar ADC, na koma ainihin jam'iyyar APC.
To amma abinda wani zai zarga shine watakila ko kai ko wani naka ya nemi takara ne, ita jam'iyyar ADC ta duba ta ga kamar bai cancanta ba, ta ba wanda ya fi cancanta, shi ya sanya ka ɗauki wannan matakin.
Ai ina so al'umma su fahimta, kusan ainihin Ali Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi bai taɓa fitowa takara ba, bai taɓa jawo wani ya takara ba, illa shi Ali Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi. Ni kenan abinda nake so, wace huska al'umma za su bi su amfana, su tabbatar da cewa ana yi da su. To bisa ga duba irin haka, ba za mu aza al'umma inda za su samu matsalar rayuwa ba. Bisa ga haka ni ita da jam'iyyar ADC, ni koma jam'iyyar APC. Kuma ina tabbatar ma al'umma da cewa wallahi matuƙar jam'iyyar APC ta ansa muradunmu, wallahi za a samu canji. Kuma ina tabbatar ma al'umma bi iznillahi ta'ala ADC ko Katsina ba za su samu wajen bi iznillahi ta'ala, ga turbar da an kawo ta kashe 'ya'yanta, ta ainihin mai da masu arziki maciyata, ta huska su ta zura su akan su kawo mata agaji, su kashe abubuwan su sanadiyar al'umma su zo, alhali ba a bada agaji ko tallafi ga al'umma. To bisa ga haka muka yi Allah wanda muka yi cir da halinta. Bisa ga haka muka bi an ainihin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi mai adalci, mai kamanta ma al'umma. Kuma muna tabbatar ma al'umma, matuƙar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya amince muna, wallahi bi iznillahi ta'ala, duk da kansila ainihin ADC ba za ta ba a Kebbi State, domin mu suka ji cewa wannan abin yaudara ta cuta ce. Ni Alhaji Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi ba ni na kai kai na jam'iyyar ADC ba, an kira ni ne akan ƙwazo na da taimakon da nake wa al'umma da aza al'umma ga hanyar da za ta kullewa da su. Aka yi wannan saboda a yaudare ni. Na gano cewa wannan magana ta ADC ƙarya ta, babu gaskiya cikin ta, cuta ce da yaudara, wadda muna da yaƙinin bi iznin Allah ta'ala Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu jam'iyyar ADC ko 11 na rana ba ta kai shi ba tare da ya kawar da ita ba.
Amma ina zargin da wasu ke yi cewa kamar an keɓe da kai daga a gidan gwamnati, an shakara maka waɗansu maƙudan kuɗaɗe, shi ya sanya ka bar tafiyar ADC ka koma APC.
Ba haka ba ne, ina faɗa ma al'umma tun daga ranar da ni shiga ADC wata 9 babu wani agaji wanda ADC ta taɓa kawo al'umma. Da ni da yara na da dukkanin wanda ka ADC, ko shi waye ko ni ƙaryar shi, wanda zai ci ya samu agaji daga wurin ta. To mu kuma muna kai, musamman akwai yara na waɗanda akan agajin da nace su ba suwa, sai da aka wayi gari suna neman su kare wasu ƙaddarori ma na sayar da sai su a saboda daga darajar su, ma'ana in ba su tallafi domin su koma kasuwancin su. To wannan tafiya muna ganin cewa alƙawuran da Abubakar Cika Malami ya ce idan muka faɗa tankar shi ya kuɗe su da baki shi, to babu ko guda wanda ya wakana. Balantana mu yi tunanin idan aka ci gwamnati alƙawuran da muka yi da mutane za su tabbata ko kuma za su tabbata ba. Bi ma'ana ga hasashen da muka yi ba alamar tabbata cikin su. Domin idan aka yi nazari, akwai mutane da yawa waɗanda a tare da ainihin tsohon ministan shari'a, kamar a ce ainihin Abdulrashid Bawa, ciyaman EFCC ko ma ciyaman EFCC, akwai ainihin Ahmad Jafar, Prison Service, shugaban Prison Service na Najeriya, akwai ainihin Mai Rago wanda ya riƙa mukami a Abuja, akwai ainihin Atiku Gunu, wanda duk tare suke da Cikan Malami kuma suka bashi. To da a ce adalci da gaskiya ba zai yi a cewa ga mutane duk mutanen banza ba ne shi kawai abokin kirki. Bisa ga dubi irin haka, tun daga ranar da shiga wani ya tabbatar da cewa wallahi indi Abubakar Malami na za mu yi kunya kuma za mu tabbatar da ba zai yi halarci ga al'umma. To bisa ga dubawa ni ga cewa wanga halin da aka wani yana gaddata ko kuma ta faru. Shi a sanadiyar ni tsame kaina, kuma ina ba al'umma hankuri ni a nesa ba ina dukkanin jama'a ta waɗanda ni gayyata, mutanen karkara da mutanen cikin gida na garin Jega, bi izinin lahi ta'ala, da wasu ma masu mukamai a jam'iyyar ADC duka za su batta domin mara mu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Kauran Abdullahi Gwandu baya saboda zarcewa domin agaji da tausayi. Mutum na wanda ya besun ya ga al'umma cikin kaskanci da wulakanci na rayuwa. To dukkanin wanda adda aƙida irin wanda a hakikanin gaskiya shine abokin tafiya ainihin Alhaji Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi Jega. Da bisa ga wanga dubi mun mara masa 100%, kuma muna tabbatar ma al'umma akwai fam ɗin da muka yi suwa wanda za mu ba da tallafi na mace 3,000 na shinkafa, wanda yake tun daga lokacin da muka shiga ADC wala muka kasa washe shi. Amma da izinin Allah ta'ala muna tabbatar ma al'umma nan ba da daɗewa ba, sati 2 zuwa kwana 10, za mu kaddamar da wannan fam domin an cika an yi komi, mata sun sa hotuna saboda tabbatar da wannan tallafi gare su.
Ina zargin da wasu ke yi cewa kamar an yi maka barazana ne haka ta kamu ko kuma ɗauri, shi ya sanya ka bar tafiyar a jam'iyyar ADC ka koma APC.
Tsawon ranar da ake ana min barazana ban taɓa juyawa, saboda ba na tunanin akwai mai iya min barazana ta kamu ko kuma yin barazana da dukiya, sai dai ni muradi na kaka za ka kace al'umma. Idan barazana za ta sa in bar ADC sama ga wata 4 ko 5, da na bar ADC na koma APC. Barazana ba ta ban tsoro, ba wani wanda yake iya ban tsoro illa adalcin ka da tabbatar da gaskiya da riƙon amana shi zai sa in bi ka. To na shiga ADC na tabbatar da babu amana, Babu adalci, babu tausayin al'umma. Shi a sanadiyar ni fice daga jam'iyyar ADC na koma jam'iyyar APC, wadda ke taimakon al'umma, wadda ke tausayin al'umma, wadda muradin ta kaka za a iya ci gaba.
Mun gode ƙwarai, Honorable.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Sama'ila Abubakar Sabon Kuɗi, ainihin tsohon ainihin sakataren welfare na jihar Kebbi. Kwana 2 da suka wuce na yi murabus, na aji, kuma ina tabbatar ma al'umma matuƙa suna da ADC, wallahi ko tabbas za su ja musu mai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.